Kanmu yau kanmu yauwa tsintsiya madaukin ki ɗaya.
Bikin naɗin sarautar Teemah Makamashi. Yadda Gfresh da Babiyana suka yi zanga-zangar baƙin ciki. Labari da ɗume-ɗumensa shi ne, a jiya Juma'a an gudanar da wani shagalin naɗin sarauta da aka yi wa wata jarumar Kannywood mai suna Teemah Makamashi, inda aka ba ta sarautar sarauniyar ado da kwalliya na Arewa baki ɗaya. Sai dai kuma wasu da dama sun yi ta gutsiri-tsomi da soki burutsu kan wannan sarauta, domin wasu na ganin bata dace da wannan sarauta ba. Amma dai koma menene, an riga da an bata, aikin gama ya riga da ya gama. Inda a wannan bikin naɗin sarauta ne jaruman Kannywood da dama sun halarci wannan guri, sannan kuma an cashe, an yi bidiri, an mammore baki ɗaya, an gaisa kuma an yi zumunci. Saboda haka ga nan faifan bidiyon yadda bikin ya kasance, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ga G Fresh ana min mai horo. Jirgin madara.
iPhone 15 ta fito fa.
Kyakkyawar alaƙa
Sarauniya.
Da aka gada tsakanin
Wallahi ga mu nan.
Da kuma dukkanin jama'a daga tun
Na gode, babban jarumi a TikTok.
Sai na yabi jarumar da ke so sa.
Daddy Yuni, jarumin TikTok ba? Na gode Daddy Yuni, ba zai gaji. Muna godiya ta musamman da wannan kara. Tare da jama'a su kuke gani? Ga kibusi ne nan kuna gani? Ga kibusi ne nan. Ga
Ya kusa da ita, ya kusa.
Hujjoji wanda ƙanwarsa ta sani, wanda ke zaune a nan ƙanwa ce, ƴar lelensa ne ya.
Yi baya kaɗan, ɗan yi baya kai ma kaɗan, ɗan yi baya, ɗan yi baya saboda wuta ne, aha. To yayi. Je suke gabatar da da'awarsu a gurin dukkan abin da ya cancanta na ɓangaren addini. To kuma yanzu ya zo gurin 'yar uwarsa, ƙanwarsa, baya nan ya ce a yi haƙuri, shi kwatam ɗin ya ba ta naira miliyan 50.
Printing a sanan ba insha Allah sai kuma sake dawowa.
To na gode, Allah saka da alheri. Zakariya za ta kai ni da amana sarauniyar gyale-gyale an ba ta naira miliyan 50 kwatam ya bayar. Excellency, mai masa fatan alheri. Muna godiya saman ni ne.
A ni mai ƙaramin sarauta ne a cikin garin Gombe, amma na zo a mazaunin wakili na Distinguished Abdulrahman Bikwatars.
Kai ka san bana sa.
A wannan shi zai zama jawabi na CD launching ɗinsa da kuma magana da zan yi na sassa da shi. Ya so a ce ya samu wakiltar wannan taro, amma kuma cikin ikon
Gafara, ɗan yi baya, ɗan yi baya, Kabir.
Wanda ƙanwarsa ta sani, wanda ke zaune a nan ƙanwa ce, ƴar lelensa ne, ya ba ta haƙuri.
Sadiya Haruna ta ba da na cefane.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an ga wasu faifan bidiyo yadda G-Fresh da Babiyana suka yi zanga-zanga cikin baƙin ciki da nuna ɓacin rai kan wannan abin da yake faruwa na rashin tsaro a arewacin Najeriya. Babiyana da G-Fresh dai an san su dama tun ba yau ba, abokanan juna ne sannan kuma ƙawayen juna, amma kuma sai dai Sadiya Haruna da ta shigo tsakankani ta raba su. Tun bayan da G-Fresh da Sadiya Haruna suka rabu kuma an ga Babiyana ta sake lalaɓowa gurin G-Fresh domin nuna masa ƙauna, kana kuma ta rarrashe shi, sannan kuma suka fita tare suka zazzaga suka yi wannan zanga-zanga cikin garuruwa baki ɗaya. Lalle an ga wannan zanga-zanga da suka yi ta mugun ba da sha'awa, saboda haka ne ma muka ɗauko faifan bidiyon muka kawo muku domin ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Arewa mu farka o, Arewa mu farka, mu farka, mu san me muke yi. We are not happy.
Ba ma goyon bayan rashin zaman lafiya, ba ma goyon bayan rashin tsaro. Dole.
No more First October again. Arewa mu farka.
To ga Babiyana mai rugu-rugu. Bismillah.
To, muna kira ga gwamnati, dan Allah dan Annabi ku yi ƙoƙari ku fito da yaran nan da aka yi kidnapping. Tunda su wayannan wayanda suke abun nan suna da number waya. Suna zuwa.
Bring back our girls. Bring back our girls.
Kuna so ku fito da yaran nan za ku iya.
We are so tired. It's crazy. Ba ma ji ba ma gani. No more independence. No more independence. No more independence. Shine magana. Muna da baki da suka zo Kano yau saboda mu.
Abinda muke so mu jawo hankalin kowa da kowa, ba maganar celebrating din independence, 63rd independent. Mu celebration din mu shine ƙoƙarin fatan gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohin arewa da ma sauran 'yan uwansu su taimaka mana a fito mana da waɗannan yara da ma sauran wanda suke hannun kidnappers. Sauran jama'a kuma ba maganar celebration ake ba, maganar kowa ya fito ya nuna alhinin shi kuma a ci gaba da
To ya za a ce waɗanda suke cikin daji ma suna da irin wannan bindigogin? Suna da irin wannan bindigogin kuma a tsaya na gaya mana wai kidnappers ne. Waye ba su abinci suka ci? Waye me suke gadara? Har da za a ce an kasa kama su. Ƴan yaren Hausa, mu ƴan kishin yaren Hausa ne duk duniya, ba ma gajiya. Yau ba za mu taɓa gajiya ba, mu ƴan kishin yaren Hausa ne. Yawwa, Kano State material jiki milik mai faru. Bring back our girls. Ake ta Babianas mai guru-guru bus. Magana ake ta mai rugu-rugu. Yawwa, yau mun haɗe kanmu. Yau kanmu, yawwa, tsintsiya madaukin ki ɗaya. Kun gan su ko? Kun gan su ko? Kai kai kai. Magana ake ta tsamiya. Me ya faru? Yawwa. Yawwa. No more independence celebration in Nigeria. No more independence celebration in Nigeria. We just have to know ourselves. Arewa, arewa, arewa mu farka.
Mun je bring back our girls, kuma muka so muke ta cin tsire. Ko ba tsiren muke ci ba.
Daga soki burutsu so soki burutsu fa. Daga soki burutsun bring back our ladies. Sai hayya.
Eh mana.
Magana ake ta mai rugu-rugu.
Na shiga uku.
Kunun tsamiya ƙara sama.
Kaga so kunun tsamiya.
An ci kunun tsamiya. Hayya. Daga soki burutsu sai soki burutsu. He mai rugu-rugu. Wata mandauran wannan gari. Sunan wani gari wai shi Garko. To, kun dai ji da kunnuwanku. Kun dai ji da kunnuwanku. Dusa ma suke ci. Dusa, ‘yan uwanmu suna cin dusa masu jin yaren Hausa. Kuma dusan ma ba a bar su da ita ba, su ci dusar ma su haƙura ko dusar ta kashe ko hayya hayya me. A wai sai an yi kidnapping ɗinsu kuma. Kuma sai an yi kidnapping ɗin ‘yan uwanmu haka. Man, man, da Allah mu fito mu nuna wa duniya mun san abin da muke yi fa. Mu 'yan arewan nan fa mun san abin da muke yi fa. We're educated a lot to bring out. We also need to know that who is really mobilizing the kidnappers. Let's get to know. Is a pure question that I have to ask the Nigerian government. That is, who is exactly mobilizing the kidnappers? Why? Wannan kidnappers din, waye ke sponsoring din su? Su suke sponsoring kansu?
The answer is no. So da Allah, mu ba ma son ma wani dogon turanci, a saki 'yan uwanmu. Yawwa, a saki 'yan uwanmu mata da aka kidnapping ɗinsu, a sake su. Yawwa, kuma za mu fito zanga-zangar lumana in an jima, zuwa daga nan zuwa 12. Yanzu gashi 11 da wajen wani abu yanzu. So da ni da su daughter ta Murja Ibrahim, da su Babiana, da su dukan mu top top TikTokers, da su Bado, da su dukan mu dai. Yawwa, za mu fito, za mu nuna damuwanmu. Yawwa, kuma duk wanda kuka ko duk wacce kuka ta fito ko ta yi posting ta nuna wai farin cikin ta wai akan Najeriya, wai hayya hayya hayya, Najeriya ta kai shekara kaza shekara.